أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda ya ƙaddari rayuwarmu zuwa wannan lokaci na wannan program ɗin namu na wato kiwon lafiya. Ni mai magana Isa Muhammad Ahmad, ni ne Sakatare General na wannan wato kwamiti mai albarka na likitoci na wato ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa ta. Da fatan Allah ya gafarta masa, ya rahamshe shi, ya sa aljanna makomarsa. To, insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan kwamiti mai albarka ya wakilta ni domin in gabatar da wato lecture musamman akan abin da ya shafi wato tuberculosis, shine tarin fuka, da kuma alaƙarsa da wato muhalli. Shi dai idan muka ce wato tarin fuka, shi tari ne wanda wato ainihin yakan wato ainihin bazu a cikin al'umma ta cikin wato iska. To, dalilin hakan kuma yakan wato shafi mutane. Akwai abin da muke kiran shi wato ainihin droplet. Kamar misali, ƙwaya ce ta yawu za ta fito, amma tana ɗamfare da me? Da wato a ainihin waɗannan cututtuka a jiki. Shi wannan cutar wato ainihin bacteria ke kawo ta, akan ce mata wato ainihin Mycobacterium tuberculosis. Wurin tari, wurin hattishawa, da kuma wato ainihin wannan ɗigo da na faɗa na kamar yawu da zai fito wato jikin mutum. To kaga wato idan ka yi tari, ka yi kaki, za ka iya tofar da shi zuwa ƙasa. To wanda wannan ita kuma wato rashin tsabtace wuri, musamman ko an zo shara ba a yayyafa ruwa ba da sauransu, su waɗannan wato ƙwayoyin cutan sukan daɗe cikin ƙasa, za ka iya shekansu. To don haka ba kyau mutum ya zama da cewa ana tofa-tofan yawu ko ta ko'ina, ba daidai ba ne. Idan ka san kana ɗauke da wato ainihin, musamman ma in ka san kana ɗauke da wannan cutar, to bai kamata a ce kana ta tofar da yawu nan, yawu can, yawu can ba, saboda mai waɗannan wato ƙwayoyin cutar za su iya kawowa wato ainihin immediate mutanen da suke kusa da kai, ka iya kawo musu wato ainihin matsaloli. To wannan wato ita bacteria wasu ƙananan wato ainihin ƙwayoyin cuta ne waɗanda suke jikin mutane. Waɗansu bacteria ɗin da are normal, ba su da matsala, amma kuma akwai harmful ones ɗin, su ne irin wannan Mycobacterium tuberculosis, su sukan iya kawo wato matsaloli da ire-irensu. Sannan kuma abu na biyu da yake tattare da wato ainihin wannan cutar, alaƙarsu da kuma wato ainihin dai muhalli dai kuma, wato ainihin bayani na biyu shine abin da muke kira wato ventilation. Ventilation shine wato ainihin iska da za ta iya shiga cikin gida ne, ko ɗaki ne, ko kuma wato wuri ne na 'yan kasuwa da suke tare wuri ɗaya, ko kuma makaranta ce, ko kuma asibiti ne da sauran wurare haka. Ya kamata a ce duk gini da za a yi shi akan samu wato cross ventilation, inda za a samu wato iska ta shiga nan ta fita nan, ta shiga nan ta fita nan, ya zama da cewa gini an yi shi bai zama matsatse wanda za a zo a taru wato ainihin guri ya zama ba iska ba. Idan wuri ya zama ba iska, ita wannan ƙwayar cutar tana iya bazuwa nan da nan. Don haka ake so idan an samu wato gini za a yi shi, to ka nemo masana a gini su maka gini wanda yake mai tsari, wanda ba za ka wato ainihin samu matsaloli da a cikin wato harkar da ta shafi rayuwarka da rayuwar iyalinka ba. Haka kasuwanni, haka tashoshin mota misali.
Ko tashan mota akan samu ai wuri ya cunkushe, ya cika, ya cika, ya cika. To in ya zama da cewa ba iska tana shigowa, to sai a samu matsala. Kaman tashoshi irin na gwamnati haka, in an yi su abin yana ana yin shi da kyau yadda ya kamata. To amma wani waɗansu wuraren kuma in ka je za ka ga na gwamnati ne, amma kuma za ka ga ba a tsara su yadda ya kamata yadda za a wato samu iska ba. To waɗannan wuraren duk dole a dinga lura da su. In ana lura da su, in Allah ya yarda, sai ka ga cewa Allah madaukakin sarki ya kawo ɗauki, an samu wato ainihin sauƙin yaɗuwar wannan cuta ɗin. Amma ana barin haka yana yaɗuwa, to ba wuya ka ga wannan ya samu, wani kuma zai zo ne, domin kaga kamar tasha, wannan zai zo daga nan, wannan zai zo daga can, wannan zai zo daga can, kowa ba a san damuwar da yake tattare da shi ba. To cikin ikon Allah, idan iska na huhurawa, to shi wannan bacterium ba zai samu daman wato ainihin tsayawa a wurin ba ma, ballantana har ya zo ya shiga jikin wani. To amma ya zama wurin da ɗimi, ya zama ya cunkushe, to sai ka ga wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Abin da baka da shi sai ka ɗauka kuma ka tafi da shi wurin iyalanka. To don haka ake so wato duk inda za a samu wato taro na al'umma, ya zama da cewa wurin iska na shiga yana fita. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sannan abu na gaba yana ɗamfare ne da shi wannan. Aka ce ventilation shine iskan da zai shiga. To kuma sai aka ce a avoiding din overcrowding. Overcrowding ɗin nan shine wato wurin da mutane suke zaune, musamman wurare kamar irin IDP camps, wato ainihin wurin da aka tara 'yan gudun hijira da sauransu, ko kuma irin taron siyasa da sauransu. To ya kamata a samu wani tsari wanda yake mai kyau, wanda za a ce eh to nan ga inda mutane za su zauna, nan ga inda mutane zai zauna, ya zama tent ɗin da za a sa musu musamman a wurin 'yan gudun hijira, ya zama da cewa akwai ɗan wato tazara tsakanin wannan da wannan, tsakanin wannan da wannan, kar a yi su dab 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 dab, domin waɗanda kowa ya zo daga wuri ne, kuma ga tashin hankali ga sauransu, ya zama da cewa kuma wurin zai zama wato ainihin in ba a kula da shi ba zai zama da ƙazanta sosai. Don mene? Domin jama'a za su yi yawa, kuma ba a providing ɗin wurin bayan gida sosai da sauransu ba. Don mene? Domin zuwan su kenan. To kafin a yi waɗannan abubuwa, ya zama da cewa wurin yana da space. In aka same shi yana da space, bi ma'ana yana da yalwa. In aka same shi yana da yalwa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, to waɗannan abubuwan zaka ga an samu wato sauƙin al'amura. Da fatan Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ba mu ikon wato ɗabbaka irin waɗannan abubuwa, musamman kaman gwamnati da yake su ne suke waɗannan abubuwan, da kuma wato sauran wato ƙungiyoyi waɗanda suke ba da agaji idan irin waɗannan matsaloli sun faru. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi a dukkan cikin wasu matsaloli. Sannan kuma akwai abin da yake tattare dai da wannan cutar, shine ake bayani akan poor sanitation. Poor sanitation and hygiene, hygiene generally. In an yi magana akan hygiene da kuma wato sanitation, abu ne wanda suke tafiya, wato tsaftan muhalli da kuma tsafta ta jiki da kuma tsafta ta wurin wato ainihin zama kanshi. Idan ya zama na cewa akwai tsafta a wuri, akwai wato ainihin lura da abubuwan da suke kai kawo, musamman na abin da za a ci, abin da za a sha, ya zama na cewa yana da tsafta, ya zama na cewa wato muhallin da ake zaune a ciki, musamman wurin makewayi da wurin kwanciya da kuma wato wurin da yara za su yi wasa da sauransu, ya zama na cewa yana da tsafta, a kula ana sharewa ko da yaushe, domin mutane sun zo daga wurare da yawa, ko kuma wuri ne na kasuwa, ko kuma wuri ne na wato ainihin taron siyasa, ko kuma dai wani taro haka ko na addini ko sauransu. Idan ba a lura da tsaftan wurare ba, to mutane sai su zo su lafiyar su kalau, to a ƙarshe kuma mutum sai ya ɗebi a dalilin wannan rashin tsaftan, sai mutum ya ɗebi wata wato ainihin cutar kuma ya tafi da ita gida. Ko a cikin addininmu na Musulunci, tsafta tana daga cikin wato cikar imanin mutum, domin ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan shi ya yi bayani cewa annazafatu minal iman. Wato Allah madaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai tsafta tana daga cikin imanin mutum, cikar imanin mutum, domin ko ibada za ka yi ba za ta yiwu ba sai da tsafta. To ballantana abin da kuma Ya shafi rayuwarka, wanda idan babu lafiya ibadan ma ba za ta yiwu ba. To don haka sai mu dage mu gani cewa lallai tsaftar muhalli fa tana da matuƙar mahimmanci, domin duk inda ka bar muhallinka ya zama na cewa akwai datti a wurin, akwai menene, ba shara ko ina a cunkushe, to su kuma bacteria nan da sauran wato ainihin kwari waɗanda za su iya cutar da mutane, to sun samu mafaka a cikin sauƙi sai su kama mutum. To amma idan ya zama na cewa ana tsabtace wuri, ana tsabtace wuri, ana gyarawa, to lallai kuwa sai ka ga an samu wato ainihin sauƙi. Saboda mene? Saboda an bi matakai na me? Na tsafta. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sannan abu na gaba, akwai wato abin da yake ɗamfare da waɗannan wato cutar, akwai abin da muke kiran shi wato malnutrition and micronutrient deficiency. Wato ainihin malnutrition shine wato abin da ya shafi rashin ƙoshi. Shi wani environmental factor ne, musamman kama a ce an samu ƙarancin abinci a jikin mutum. Domin idan ka duba, ai lafiya ta baka take shiga, bi ma'ana irin abin da kake ci. Wani zaka ji ana cewa cuta kaza ta kama shi, cuta kaza ta kama shi, cuta kaza ta kama shi, kuma kila gashi yana da abin da zai ci, kila hidima nan, hidima can, hidima can, hidima can, bai ci abincin ba. To sai ga yunwa ta kama shi. To ga yunwa ga tari, ga yunwa ga cuta, in suka haɗu yaya? Sai kaga an samu matsala. To don haka duk abin da mutum yake ciki, da shi kanshi da iyalansa da duk dai wanda ya shafi nauyinsa a kanshi, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ciyar da shi abinci, musamman abinciccikan da za su gina jiki, abin da ya shafi masarar kanta, shinkafa, duka abubuwa ne wanda suke ƙara ƙarfin jiki, tuwo, duka dai, su wake, su kwai da su ganyayyaki, abin da ya shafi su zogale, su rama, su abin nan, duk waɗannan abubuwa ne wanda za su gina wa mutum jikin shi. Amma idan ya zama na cewa su gyaɗa, duka waɗannan abubuwa ne waɗanda suke suna da mahimmanci. Idan mutum ya zama na cewa bai cin abinci ko yana wa iyalansa ƙwauron abinci, alhalin kuma Allah ya ba shi abin da zai yi. Don haka kowa ya ciyar gwargwadon halin abin da Allah ya bashi. Allah shi ke buɗawa, sai kaga Allah ya buɗa maka. Mai arziki ya ciyar daidai gwargwadon arzikinsa, wanda Allah ya kuntata masa shi ma ya ciyar gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. A ƙarshe sai a samu wato nasara. Don me? Don an bi umarnin Allah. To don haka idan mun bi umarnin Allah, to Allah shi zai kiyaye mu. Amma idan ka ƙi bin umarnin Allah, ka bar kanka da yunwa, ka bar iyalanka da yunwa, ka bar wanda yake ƙarƙashinka da yunwa, bayan kuma Allah ya buɗa maka, to lallai ko za a tambaye ka akai. Ka bari kuma cuta ta shigo su, an samu food insecurity. Ko kuma ka noma abu wanda ya kamata a ce za ka ci, in ta kama ka siyar da wani, ka siyar da kaɗan, sai ka kama abu gaba ɗaya ka noma ka siyar gaba ɗaya. Sannan kuma daga baya waɗanda suka siya ɗin daga baya kuma su zo su ninninka maka kuɗi kuma ka siya. To kaga nan ba basira a ciki, ka sha wahalar noma, a ƙarshe kuma ka zo baka ci ba. To don haka masu saurare, mu sani cewa duk ko a ƙauyen ƙayau kake, in dai Allah ya sa ka yi noma, to ka yi ƙoƙari kana ci, ka yi ƙoƙari iyalanka su ci, ka yi ƙoƙari kuma ka ajiye daidai gwargwadon abin da Allah ya baka, ka kuma siyar da wannan da zaka iya siyarwa, ka yi cefane da sauransu, a ji daɗi daidai gwargwadon hali, kuma kal a yi albazazzaranci, domin tanadi yana da matuƙar mahimmanci a cikin musulunci. To da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma kar mu yi wasa wato ainihin da noman nan. Ko da yaushe maluman mu suna ta gaya mana, musamman shi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya saka masa da alkhairi, babu zama da za a yi daidai gwargwado bai ce ku yi ƙoƙari ku yi noma, ku yi kiwo. In kun yi noma, kun yi kiwo, ku yi karatu kuma. Don mene? Don ku san kanku. Idan aka yi waɗannan abubuwa, to Allah yana kawo mana albarka a cikin al'amura.
Sai ka ga mun samu sauƙi a cikin abubuwa. Cututtukan ma, in kana ci kana ƙoshi, to cututtukan ma za su guje ka. Amma ga ciwo ga rashin ƙoshi, ai akwai matsala. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu. To da haka waɗannan malnutrition da waɗannan micronutrients ɗin da ake samun su a cikin abinciccikan da muke ci da abubuwan da muke ci na nama da sauransu, to lallai kuwa idan ba ma ƙoƙari muna yi, to lallai za a samu tasgaro. Allah ya sauƙaƙe. Sannan kuma akwai climate and then weather, wato ainihin yanayi da kuma wato yadda yake wato ainihin jujjuyawa. Wani wurin ana zafi, wani wurin ana sanyi, wani wurin kuma ana sissirkawa a tsakani. Domin wani wurin za ka samu ana sirka zafin, ana kuma sirka wato ainihin sanyin. To duk inda ya samu wato weather, kowane ƙwaro bi ma'ana yakan yana da wato ainihin weather da ta dace da shi. Wani za ka ga cewa misali kamar ana zafi, bari ba da misali kamar malaria haka, in ana zafi za ka ga sauran sun fi yawa. Saboda me? Suna aihuwa da kyau, suna aihuwa sosai. Lokacin da ake sanyi kuma ba sa aihuwa sosai. Sai ka ga sauro, ba sai ka sai maganin sauro ba, sai ka shiga gidan sauro ba, za ka yi baccinka ba tare da cizo ba. To haka su waɗannan bacteria sun suke. Akwai yanayi, to kowane yanayi idan ya zo, to kuma sai ka kula da irin yanayin, ka kula da waɗancan abubuwa da muka faɗa. Lokacin da suka cika yawan, to za ka ƙara kuma dagewa akan waɗancan abubuwa da muka faɗa a baya na tsafta da sauransu, da kula da ventilation din da sauransu. Idan ka yi ƙoƙarin haka, to kuma Allah Madaukakin Sarki da kanshi sai ya sassauta maka, ya yi mene, ya ƙara kare ka daga waɗannan cututtukan. Domin mai karewan shine wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma kuma shi Allah shi ya umarce ka da me, da ka yi abubuwan da zaka da zai ba da kariyan. Domin duk wani ilimi da ka gani, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ba da basirar wannan ilimin. Don mene? Domin a gabatar wa mutane, domin su san hanyoyin da za su bi su mene, su kare kansu daga waɗansu abubuwan da za su iya kawo masa matsala a jikinka, a rayuwarka, a iyalanka, a muhallinka da sauransu. Domin me? Idan kai hakan, to kuma shi Allah zai baka mafita. Idan kuma ka ƙi, to sai Allah ya barka da hikimar kanka. Idan ku Allah ya barka da hikimar kanka, ai ka shiga uku. Allah Madaukakin Sarki ya kare mu. To sannan kuma akwai abin TB screening. Akan yi wato yana da kyau kuma a yi TB screening. Menene TB screening? Shine wato a mutum ya je gwaji in ya ji alamu na wannan cututtuka, musamman shi na tarin. Ka yi ta tari, ka yi ta tari ta sati ɗaya, ka yi ta tari, ka sha magani, ka sha wancan, ka sha wancan, ka je asibiti, ka je kemis, ba a samu mafita ba. Tari ya kai sati 2 baka samu mafita ba, kuma sai ramewa kake. Bayan kana ramewa, nauyinka kuma yana raguwa, sannan kuma kana gumi, yawan gumi da daddare, shan ruwa akai-akai da sauransu, kana ta cin abinci amma kaman baka ci. To sai kai ƙoƙari ka je asibiti a yi maka mene, test, a gwada ka. Domin mene? Ko tambayi ma'abota ilimi in kun kasance ba ku sani ba, sai ka je a maka gwaji. Domin zuwa asibitin ma wajibi ne. Don mene? Domin ka bar rayuwarka haka kawai ta salwanta ba tare da ka wato je asibiti ba, to lallai kuwa Allah ma kanshi zai tambaye ka. Domin mene? Domin ka yi wasa, ka yi kuma ganganci da mene, da rayuwarka. To don haka a yi ƙoƙari a je test, a yi gwaji. In an yi gwaji kuma za a samu sakamako. In ya zama positive, za a baka magunguna. Domin akwai magunguna da ake bayarwa na TB, za ka warke tsaf kamar baka taba yi ba. Suna nan asibitoci kuma kyauta ake badawa ba tare da ka biya ko kobo ba. Da screening din kyauta ne, magungunan da za a baka kyauta ne. Za ka zo gida kana sha, in sun kare kuma a sake baka waɗansu. To da fatan Allah ya samu dace. Sannan kuma sai akwai abin da muke kiran shi urbanization da kuma migration. Shi ma yakan kawo matsaloli, musamman abin da ya shafi alaƙar shi wannan ciwo da kuma muhallinmu. Domin mene? Akwai wanda zai tashi daga nan ya koma wani guri. Akwai kuma urbanization, shine faɗaɗar gari. Gari wani wurin Da daji ne, wani wurin kuma da bai zama maraya ba, amma daga baya kuma saboda yawan mutane, influx of people suna zuwa wurin, ana ta siyan gurare, ana expanding. To wannan abun shi ma dole sai an kula. Jama'a anguwa za ku iya taruwa ku ce, to tun da gashi yanzu ci gaban nan ya zo mana, to kar mu bar anguwanninmu cikin datti. Dan in mun bar anguwanninmu cikin datti, to cututtuka za su mana yawa, cututtukan kuma kala-kala. To a ciki kuma har da wannan TB din. Domin in an tsaftace anguwa, da inda ake yi, kamar yadda lokacin da na dan taso ni ma na dan matashi na, mukan yi wani abu a anguwanninmu. Duk rana a sati za a cire rana ɗaya a ce, to ina ne kwatamunmu ya yi datti, bari mu shashare. Ina ne bola ta taru, a shashare. Ina ne sunkuru ya yi yawa, bari a sassare a rage saboda sauro, musamman ko da damuna haka a yi noma da sauransu. To idan aka yi waɗannan abubuwan duk sukan rage wato ainihin a mene matsaloli. To don haka sannan kuma a kula da wato ainihin healthcare environment, musamman shi ma masu aiki a asibiti su kula da environment ɗinsu, domin asibitin mutane da yawa sukan zo, wannan ya zo da cuta kaza, wannan ya zo da cuta kaza. To shi kanshi asibitin in ba a tsaftace shi, akwai cutar da ake kiranta nosocomial infection, wanda a cikin asibitin za ka zo kai ko ka zo patient ka ɗauki wata cutar da da baka da ita, ko kai ka zo ma'aikacin asibiti ka ɗauki cutar da baka da ita ka kai ta gida. To dole sai an kula da waɗannan tsaro da sauransu na mene, na muhalli da sauransu. In ba haka ba aka bar asibiti haka kawai, asibiti na wari, asibiti na kaza, asibiti na kaza, sai a ɗebo ci cutar da da ba a yi da ita kuma a tafi da ita gida. Kaga wanda bai kamata ba. Sannan a ƙarshe shine wato a guji kuma smoking, shan taba. Shan taba shi ma yana triggering din wannan matsalar. Ko cin taba, a yi mutum yana tafiya yana watsa hayakin taba a cikin al'umma, kaga yana affecting din environment mu, musamman kamar ƙasashe da suka ci gaba, akan wato ware wani wuri a ce to nan wurin shan taba ne, iyakacin masu shan taba. Domin shi shan taba illarsa shine kai da baka shan taban, in wani yana sha kusa da kai, in ya hura maka hayakin, to kai sai ka fi cutuwa fiye da shi, domin shi yana ja ne yana busawa, kai kuma kana zaune kana ta sheƙe hayakin. To shi ma yana triggering din shi wannan wato ainihin tuberculosis din, yana kawo wato matsaloli na wato ainihin yana ƙara matsalar wato numfashi da kuma tari da sauransu, yakan wato ainihin ƙara matsala akan matsala. To don haka muna fatan wannan abin da na faɗa daidai gwargwadon hali, da yake ana nuna min cewa lokaci na ya cika. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan mun bi waɗannan matakai, in Allah yadda, na tsabtace muhalli da kuma lura da wato iska da sauransu a cikin muhallanmu, da kuma kula da lafiyar iyalinmu wurin cin abincin da ya kamata, to in Allah ya yarda wannan cutar ko da za ta zo, to za ta zo mana da sauƙi, kuma Allah Madaukakin Sarki zai kare mu. Don haka muna godiya ga wannan tasha da kuma malumanmu, muna musu addu'a, musamman shi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah Madaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Wannan gidan TV da aka buɗe, Allah Madaukakin Sarki ya ƙara masa albarka cikin Najeriya da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Allah Madaukakin Sarki ya ƙara mana alkhairin duniya da lahira. Allah kuma ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya kare mu lafiya da lafiya. Allah Madaukakin Sarki, wato ma'aikatan wannan gidan rediyo da TV, Allah Madaukakin Sarki ya kara musu albarka da basira. Allah Madaukakin Sarki ya datar da mu. Alhamdulillah rabbil alamin.